إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren 12 ga watan Jimadal Akhira, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 14 ga watan 1 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 11 cikin jerin giyan karatuka da muke gabatarwa cikin wani littafi na mai albarka, littafin Riyadus Salihina na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kuma taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzanka da amfanuwa da su duniyar kiyama. Idan ba manta ba, wannan cikin kitabu Babul Ikhlas, a inda makon da ya gabata muka ƙoƙari jin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwadaitar da mu niyya idan muka tashi fita sallah, muka cewa duk tako ɗaya da za mu yi za mu samu ɗago daraja da kakkaɓewar zunubi da dai falar da ta ƙunsa na wannan hadisi ɗin. To za mu tashi hadisi na 11 ne a babin ana wani nuska ɗin, inda malici wani Abil Abbas Abdullahi bin Abbas ibn Abdul Mutallabi radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك, فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله تبارك وتعالى عنده حسنة كاملة, وإن هم بها فعملها كتبها الله 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة, وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة, وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه متفق عليه. مالكي cewa an Abil Abbas, an samu daga Abul Abbas Abdullahi bin Abbas, wanda shine Abdullah dan Abbas ibn Abdul Muttalib dan gida Abdul Muttalib radiyallahu anhuma, Allah ƙara masa yarda. An Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi ma yarwi an rabihi, cikin irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ke ruwaitowa daga ubangijinsa, wato irin abin da aka fi sani da suna hadithul qudsi, al hadithul qudsi. Sai ce qala ce inna Allah kataba al hasanati was sayiat, Allah ya rubuta kyawawan ayyuka da miyagun ayyuka. Ma'ana tun Allahul Mahfuz kyawawan ayyuka a rubuce suke, munanan ayyuka a rubuce suke, kuma kowane da sakamakonsa. Sun bayyana zalika, sannan Allah Maɗaukakin sarki bai ba abin Arfa ba, ya bayyana haka ga mutane. Faman hama bi hasanatin, duk wanda ya himmantu da wani kyakkyawan aiki, ya yunƙura zai wani aiki nagar a zuciyarsa, falam ya'malha, sai bai aikata wannan aikin da yunƙura ba, ko don gajiyawa ko rashin samun dama ko don wata kasala, katabaha Allahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamila, Allah Maɗaukakin sarki sai ya rubuta wannan niyya tashi a wajensa Ya rubuta mai kyakkyawan aiki kuma cikakke ba ta da ragi ba. Wa in hamma biha, idan kuma bawa ya himmantu ya ɗauki azama da wannan biha aibil hasana, da wannan kyakkyawan aiki ɗin, fa'amilaha, kuma ya aikata abin da ya himmantu ɗin, kataba Allahu ashara hasanat, sai Allah ya rubuta masa kyawawan aika guda 10 akan wannan aiki dai guda ɗaya, ila sab'a mi'a da'if, zuwa ninki 700, kai ila adhafin kathira, zuwa ga ninke-ninke masu yawa sama da 700 ɗin kenan, gwargwadon niyyar kowa kenan, ƙarfin niyya da ƙarfin ikhlasi. Wa in hamma bi sayyi'atin, idan mutum ya himmantu da mummunan aiki guda a aiki, falam ya amalha, sai bai aikata mummunan aikin ba saboda ko gajiya ko wani rashin samun dama, ko kuma dai ya zama an mai wa'azi ya ji tsoron Allah ya fasa, to kataba Allah inda hasanatan kamila, sai Allah rubuta masa kyakkyawan aiki guda ɗaya. Ina fatan fahimta. Wannan akwai bayani na jin ya gabata a makon da ya gabata. Yau idan mutum ya niyya mummunan aiki sai zama an mar wa'azi sai ya fasa, ko kuma nan da nan sai ba wa'azi aka yi masa ya fasa ba, shi ne da kanshi ya wa'azantu, ina fatan fahimta, gane mummunan aiki ne sai ya fasa wannan aiki ɗin, muga cewa za a rubuta mai kyakkyawan lada akan wannan kyakkyawan aiki guda ɗaya. Amma in dai a cikin zuciyar shi yana nan da niyyar aikata mummunan aikin, dama ce bai samu ba, to za a rubuta mai muka ce zunubi. In za ku tuna mun kanta, idal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar, qalu hadha al qatil ya rasulullah, fama bal al maqtul? Qala innahu harisun ala qatl sahibihi. Wannan hirs al mustamir, niyyar da ke ta a zuci ta mummunan aiki sa za ta kai shi wuta. To hakan nan wajen idan mutum ya fasa mummunan aiki ne saboda tsoron Allah ko dan yawo azantu, ina fatan fahimta, za a rubuta masa lada. Amma idan dole ce ta hana shi, amma a niyyar shi in ya samu dama zai yi, amma bai samu damar yayi ba, to yana nan da wannan zunubi din, ba za a ba rubuta mai kyakkyawan aiki guda ɗaya ba. Jama'a sun gane bambancin aiko? To Allah samu dace. Wa yana hamma biha, idan wannan mutum mai himmantu da mummunan aiki, fa amilaha, ya aikata mummunan aikin kuma, kataba Allahu sayyi'atan wahida, sai Allah rubuta mai mummuna guda ɗaya ba guda 10 ba. Kun ga wancan da mutum ya nufi kyakkyawan aiki ya aikata, aka ci rubuta mai hasanat, ashara hasanat, kyawawa guda 10. Shi kuma wannan ya yi nufin mummunan aiki kuma ya aikata, aka ce sai a wahida. Wannan iyakar adalci na Allah Maɗaukakin sarki kenan. Don an fahimci wannan abin ko? Amma duk da wannan ɗaiɗai ɗin kuma har ta zo ta rinjaye wancan mai goma goma, kuma kaga lalacewa ta kai iyaka kenan. Allah shi kiyaye. Wannan hadisi dai yana karanta da mu me kenan? Kyakkyawar niyya ita ma. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan yana nuna mana bambanci a ita niyyar ma. Dan annabi ya ce za a rubuta mutum idan mutum nufin kyakkyawan aiki, za a rubuta mai kyawawa guda 10 zuwa 700 zuwa ninkin ba ninkin. To kan ga daga gaba 10 aka yi 700 aka yi ninkin ba ninkin da Allah kaɗai ya sani. To me ke bambantawa shine gwargwadon ikhlasi da kyakkyawa aniya da ke cikin zukatan mutane. Ina fatan fahimta. Wani ikhlasinsa ya ka a bashi lada 10, amma kyakkyawa 10, wani a bashi 700, wani kuma a ninninka masa. Jama'a kun fahimci wannan abun? Kai ne ka ne bar ka je ka fito ka zo ka yi alwala ka ɗau Ƙur'ani ka karanta. Kun fahimta? Hal hadhihi hasana? Na'am, hasanatun ko? Kyakkyawan aiki ne, za ka yi alwala ka yi tsarki ka karanta Ƙur'ani. Sai aka kira ka, wanda Allah zo mu je waje ka abin nan, ko ga wani ciniki can za ka yi ko wani abu, sai baka samu ka yi ba. Ina fatan fahimta. To za a rubuta maka hasana kamila saboda niyyar kawai da kai. Kayan niyyar yau juma'a za ka ziyarci wata gwaggonka ko innaka ko wani mara lafiya, sai mai yawa shauni ya ɗauke ka ko wani abu haka baka samu ka aikata ba. A nan ma za a rubuta maka mene? Ladan kyakkyawa. Kun fahimta ko? Idan kuma ka cire ka nufin za ka yi wata sadaka, kai duk aikin alkhairin kai niyya baka samu ka yi ba, Ko dai lalaci ko menene, in dai akwai aniyar za ka yi din, to za a rubuta maka wannan kyakkyawan aiki din. Allah samu dace. Wannan shine wannan hadisi din insha Allah ta'ala, wanda ke mana bayanin muhimmancin niyya insha Allah ta'ala. Wani Abi Abdurrahman, mun ce dama ban ga dogon sharhi ba ko? Wani Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin Khattab radiyallahu anhuma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار، فدخلوا فانحدر الصخرة من الجبل فسدت عليهم الغار، فقالوا: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله تعالى بصالح أعمالكم. قال رجل منهم: اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران، وكنت لا أغبق قبلهما أهلا ولا مالا، فأنا أبي طلب الشجر يوما فلم أرح عليهما حتى ناما، فحلبت لهما غبوقهما فوجدتهما نائمين، فكرهت أن أوقظهما وأن أغبق قبلهما أهلا أو مالا، فلبثت والقدح على يدي أنتظر استيقاظهما حتى برق الفجر والصبية تضاغون عند قدمي، فاستيقظا فشربا غبوقهما. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك، إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك، ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة. فانفرجت شيئا لا يستطيعون الخروج منه. قال الآخر: اللهم إنه كان لي ابنة عم كانت أحب الناس إلي، وفي رواية كنت أحبها كأشد ما يحب رجال النساء، فأردتها على نفسها فامتنعت مني حتى علمت بها سنة من السنين، فجاءتني فأعطيتها 20 و100 دينار على أن تخلي بيني وبين نفسها، ففعلت حتى إذا قدرت عليها. وفي رواية: فلما قعدت بين رجليها قالت: اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه، فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي، وتركت الذهب الذي أعطيتها. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها. وقال الثالث: اللهم إني استأجرت أجراء وأعطيتهم أجرهم غير رجل واحد ترك الذي له وذهب، فثمرت أجره حتى كثرت منه الأموال، فجاءني بعد حين فقال: يا عبد الله، أد إلي أجري. فقلت: كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق. فقال: يا عبد الله، لا تستهزئ بي. فقلت: لا أستهزئ بك. فأخذه كله فساقه فلم يترك منه شيئا. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون. متفق عليه. Malaci an Abi Abdurrahman, daga baban Abdurrahman Abdullahi bin Umar ibn Khattab, Abdullah dan Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yarda, ƙale ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa: in talaqa thalathatu nafarin mimman kana qablakum, wasu jama'a na mutum uku sun juya sun tafi cikin waɗanda suka zo kafin ku, yana nufin Banu Isra'ila kenan. Mana in talaka, sun tafi hanya, sun kama hanya, ina fatan fahimta, su uku suna tafiya, sai ake cewa nafar, jama'a daga uku wanda bai kai zuwa 10 ba. Hatta awahumul mabit ila gari, suna tafiya sai kwana bacci ya tara su waje ɗaya a cikin wani kogo. Gar shine kogo a da ke cikin duwatsu haka. Awahum mabitu, makwanci, bacci ya haɗa su a waje ɗaya. Fanhadarat sakharatu min aljabal, sun shiga sai wani falalan dutse gangaro, shine inhadara, ya gangaro daga saman dutse ɗin. Fasaddat alaihimul gar, sai dode masu wannan ƙofar kogon da suke shiga ciki. Faƙalu, sai suka ce: innahu la yunjikum min hadhihi sakhara, to fa yadda lamarin yake, ba abin da zai tserar da ku daga wannan falalan dutse ɗin, illa an tad'u Allah bi salih a'malikum, Sai dai ku roki Allah madaukakin sarki da kyawawan ayyukanku, shi Allah da kanshi sai ya buɗe muku wannan kogo ɗin. Jama'an fahimta? Wannan yana cewa wayannan mutane wani iri musulmai ne kenan, sannan mumine ne, sannan da alama mutane masu kirki, tun daga shi har sun samu ilimin aƙida cewa a roƙi Allah da ayyukan da mutum yake na ibada. Jama'an fahimci wannan abun ko? Qala rajulun minhum, sai suka ittifaqi akan haka. Wanda daga cin sai ya ce Allahumma kana li abwani shaykhani kabirani, ya Allah madaukakin sarki, ya kasance Allah ka sani ya kasance ina da iyaye guda biyu, shaykhani wattawa, kabirani wanda sun girma, wa kuntu la agbiqu qablakuma ahlan wala malan, na kasance bana ciyar. Asalin gabuk shine abin sha, nono da ake sha da yammaci ko da daddare. Ina fatan fahimta. Nono da ake sha da shi ake cewa gabuk. To la agbiqu, bana shayar da ahlan iyalaina, wala malan ko kuma dukiyata. Sai ka ce ya za a shayar da dukiya nono? Yana nufin suwa kenan? Bayi, don dukiya ce. To ba na fifita su akan iyal mahaifana. La agabi qablahuma, kafin iyayena ba na shayar da wani dukiya ce ko ƴaƴana da matana ba zan ba su ba sai na fara ba iyayena. Wannan ke na ce akan cewa a wajen ciyarwa yana gabatar da iyayensa ne fiye da saman duk wani mutum da kuma duk wani abu da ke da shi na dukiya. Ya ce fa na abi talabu shajar yauman, wata rana sai neman abincin dabbobi nesa da ni, na'a ai ba'u da bi ko ab'adani, kun fahimta? Shine sai neman abincin dabbobi tunda makiyayi ne ya zama ya sa ne nisan kiwo. Falam arih alaihima, sai ban dawo zuwa gare su ba hatta nama har sai da suka yi bacci. In an ce raha ya ruhu rauhatan, me kenan? Arruju'u akhiran nahar. Fahimtum hadha? Arrawaha yani madha? Arruju'u akhiran nahar. Wal gadwa al khuruju awwalan nahar, alaysa kadhalik? Shine in aka ce al gadwa ko gadwa shine fita da farkon yini. In an ce rauha au raha ya ruhu shine dawowa ko tafiya ƙarshen yini haka. To ya ce falam arih, an fahimta ko? Ban koma zuwa gare su ba hatta na ma har sai suka yi bacci. Fa halabtu lahuma gabuqahuma, sai na tatso masu nonan su, shine halabtu, shine ake cewa halib, a ce madara ko? To halabtu sai na tatso masu nonan su. Hojjatuhuma na'imaini, ina zuwa sai na tadda su alhalin sun yi bacci. Fa karihtu an uqidahuma, sai na kyamacin ta da wa'annan iyayen na kuma suna bacci. Wa an agbika qablahuma ahlan wa wala aw malan, kuma sai na kyamaci in saba abin da na saba, na kyamaci in shayar da iyalaina ko dukiyata wannan nono. Falabithtu, sai na zauna haka, shine fa makafsu kenan. Wal qadahu ala yadi, alhalin kofi ko tasar da na tatso ruwan a nonon yana hannuna. An tadristi qadahuma, ina sauraron farka wasu sai in ba su su sha. Hatta bari kalba, haka ne ko? Hatta bari kalfajaru, ana wannan ina tsaye da nono a hannu ina jira su farka har sai da alfajir ya keto a wannan hali din. Wasibiyati tadagauna inda qadami, ƙananan yara na suna kuka a wajen ƙafafuwana, suna babu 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 babu, amma bai kula su ba, yana jira iyayen su farka sannan ya ba su su sha, sannan wai ƴaƴan nashi da matan nashi. Turƙa shi. Wannan aiki ya girmama gaskiya. A zahiri yana da uzuri inda zai ba 'ya'yan nashi da matan shi sun yi bacci ne ko ba haka ba? To amma wannan iyakar mubalaga kenan wajen ɗa'a ga iyayen da fifita su akan shi. Ina fatan fahimta. Kuma kaga nan da nan sai mai da shi waliyi. Yanzu yana ɗaga ya Allah kaza, sai ga Allah ya abin lokacin. Shine ta huɗubar da muka yi ɗazu. Mutane suna ganin kamar in sun wa iyayensu biyayya sun taimake su ne, ko in sun taimaka wa iyayensu kamar sun taimake ne a gari. Ba haka ba ne. Haƙƙi ne nasu na dole dole a kanka. Haƙƙi ne. Kun gane? Ba taimako ba ne, ba alfarma ba ce.
Dole ne a kanka, ba kai komai ba don ka yi masu. Na fatan fanci abin. Sannan kai da za ka tsaya don zaka kai masu ɗin, wa ke da riba? Su ke da riba ko kake da riba? Kai ke da riba. Cikin mu duk wanda ya san ya sa jari a waje kaza, ya sa ₦100,000 za ta koma miliyan 2. Akwai wanda ya sa wannan kuɗin nashi? Kowa zai ce sa jarin shi a cikin wajen, ko ba haka ba? To idan ka bauta wa iyayenka, kai hidima gare su, jari ne kasa inda kana da hankali. Kamar maka faɗa wajen khutba shine ka fi ƙarfin maƙiya kenan, ka fi ƙarfin ƴan tsubbu, ka fi ƙarfin duk wani munafiki da argungumi. Dan kana yi maza su ce Allah maka albarka, Allah tsare ka, Allah buɗa maka, kai ma Allah ba mai, Allah baka mai maka. Ko ba ka suke cewa ba? To kuma sai Allah ya maka wani abubuwa ɗin. Duk yadda ka kai da wahalar duniya sai ka ga cewa kai ka tsira. Ba ce ba za ka sha wahala ba, ba ce Allah ba zai jarraba ka ba, amma za ga Allah ka mafita a cikin rayuwa. Da haka wannan hidima da kake iyayenka, wallahi kanka kake yi wa. Sannan kuma ga aljanna. Na fatan fahimci wannan abu. Da haka ya ku 'yan salafiya, muna ƙara kira da babban murya, ku sha bamban da 'yan khalafiya. Ina fatan fahimta. Ka a samu kana da awar salafi amma ubanka baya jin daɗinka. Da za a nemi ba da shaida ba don tausayin iyaye ba, a ce tsakanin shi da Allah zai ba da shaida, zai ce maka Allah wadai da kai ne. Ina fatan fahimta. Kar ka yadda uwarka ta cewa ne Allah dai kyauta, ballantana har su zubar da hawaye. Ina fatan fahimci wannan abu. Wani ya sa uwar shi kuka ya fi so 10, ya sa uban shi kuka, ya sa shi ya je gidan 'yan sanda. Wallahi ku gyara ya mutane, mu gyara wannan lamari din. Suna da haƙƙi akan mai tsawo mai nauyi, amma bari ka girma kai aure, kai ma ka hayyafa tukuna ka gani, ka san hidimar da ake yi. Kuma ko ba su yi ba, tun da Allah ne ce amma su muna da zaɓi ne, sai dai bi kawai. Allah samu dace. To wannan mutumi saboda tsanda sai tadda yara ga ƴaƴan suna kuka, ya tadagauna, ma ma'ana ya tadagauna, ay yasihuna, suna ihu, suna kuka. An fahimta? Yawwa, inda qadami fastaiqadha, ana wannan halin sai datta wannan guda biyu suka farka. Fashariba gabu qahuma, suka sha nonan su. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga'a wajhika, ya Allah idan na aikata haka ne dan neman yardarka, fa farrij anna ma nahnu fihi, Allah ka buɗe mana daga halin da muke ciki, min hadhihi sakhara, na wannan falalan dutse da ya zo dode mana ƙofa. Fanfarajat shay'an, nan da nan dutsen kuwa sai ya buɗe ɗan kaɗan, la yastati'una al-khuruj min, sai dai ba za su iya fita daga wannan buɗewar ba. Yanzu wannan ya zama wali kenan. Yanzu kawai abu ɗaya kawai ya ba ma iya ne fuskar ce ai mai ba kawai shine yanzu ya yi wani aiki ne ce Allah ka taimaka, sai Allah sa mai ne, sai duwan gurr kawai sai dan matsa haka, to amma ba su iya fita ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma ka kuma ta ce in kuntu fa'altu zalika ibtiga a wajhika, ma'ana neman yarda ka kyakkyawar aniya, ba yayi wannan dan a faɗa ba ne, ya wannan hidima ne saboda Allah Maɗaukakin sarki, saboda biya ga Allah. Na biyu ya ce wa qala al-akharu, ɗayan kuma sai yake cewa Allahumma in kun in ka innahu kana li ibnatu amin, ya Allah da lamarin ya kasance ina da wata ƴar baffana, ibnatu amin, ƴar barfana, kanat ahabbun nas ilayya, ta kasance ita ce wadda na fi so cikin mutane. Ahabbun nas ilayya, ita ce wadda na fi so cikin mutane. Wa fi riwayatin, a wata yake cewa kanat kuntu uhibbuha, na kasance ina son ta ka ashaddi ma yuhibbu rijalun nisa, fiye da yadda mazaje suke son mata. Wato yana son ta so yayi over. Farattuha ala nafsi, sai ce sai neme ta akan kanta ta bashi kanta. Famtana'at minni, to wannan tana da imani sai ta kiyarda. Ina fatan famtana'at, ta kiyarda, hatta alammat biha sanatun min sinina, har sai da wato wani fari daga cikin farori da aka yi ya ɗanɗana mata kuɗa ya shafe ta ya same ta, shine allama biha ai asabaha sanatun jadab. Kun fahimta? Sai da wato fatara da wahalhalun Zamani suka taso wannan yarinya a gaba, kuma ga ta da imanin ta fa. Faja'at niran, sai ta zo mashi, ta zo min inji shi kenan. Fa ataituha 20 mi'ati dinar, sai na bata dinari 120. Ka ji dan Allah fa, zai iya auren ta fa gaba ɗaya da abin da yake ƙasa da haka. Amma da yake shedan mugu ne, sai zuga shi ba ta yi zina da ita madan ya aure ta kuma. Ala an ta ba ta wannan dinar 120, ala an tukhalli baini wa baina nafsiha, akan ta keɓe tsakanin ita da shi. Fa fa'alat, ba yadda ta iya wannan baiwa Allah, sai ta aikata abin da ya ce. Hatta idza qadartu alaiha, mutum ya ce sai da ya sami iko a kanta. Wa fi riwayatin atura sai ce falamma qa'adtu baina rijlaiha, lokacin da ya tsuguna tsakankanin kafafuwanta, an gama komai, aka ce duk sai da raba kofofi ko ina da ina. Qala, sai wannan yarinya ta ce ittaqillaha, bawan Allah kai tsoron Allah, wala tafuddal khatama illa bi haqqihi, kar ka buɗe rufin in ba da haƙƙinsa ba, ko kuma kar ka sanya zobe in ba da haƙƙinsa ba. Tana ishara kan me kenan? Wato kar ka keta mata alfarma in ba da aure ba. Haƙƙihi shine mene? Shine ɗaurin aure ɗin. Ma'ana ba fa ta haƙi ba ne ya sadu da ita ɗin, amma abu matakin da shari'a ta tsara. Shikenan fansaraftu anha, ya ce sai kauce daga wannan mata, wa hiya ahabbun nas ilayya, alhalin ita ce yadda ya fi cikin mutane, wato ita ce matar ko mutumin da ya fi so duk a duniya gaba ɗaya. Wa taraktu dhahaba alladhi a'taituha, ya ce kuma sai bar mata zinaran da ya bata dinari 12, 120 ɗin nan. Yace Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga'a wajhika, ya Allah idan na aikata haka dan neman yardarka ne, fafuruj anna ma nahnu fihi, Allah ka yaye mana abin da muke ciki. Fanfarajat sakhara, sai wannan dutse ya buɗe, ghaira annahum la yastati'una al-khuruj minha, sai dai duk da haka ba za su samu damar fita daga wannan kogo da ke ciki ba. Shi ma wannan kaga ya zama kenan, ya zama wali. Wancan ya nemi kusanci da Allah da tawassuli da mene? Aikin da'a da yawa iyayensa. Wannan kuma ya nemi kusanci zuwa, ya nemi tawassuli zuwa ga Allah da mene? Barin saban Allah. To haka kai ma za ka riƙon Allah, ya Allah kasancewa ban taɓa zina ba, ban taɓa tun kaza, Allah ka bani mace ta gari. Za ka yi wannan abun Allah zai baka. Allah ka ban taɓa kaza ba, Allah wannan kwangila na saka ba, Allah ka fito min da haƙƙina, ko kuma Allah ka kawo nasara. Barin yin zunubi idan ka bari dan Allah, za ka yi roƙon Allah da abin nan ɗin. Sai cewa qala thalith, na ukun sai yake cewa Allahumma inni sta'ajartu ujara, ya Allah na ɗauki ƴan ƙwadugo, su ne ujara, jam'i na mene? Ajir. Yawwa. Wa ɗaitum ajrahum, na ba su ladan su suka gama aiki, ghayra rajulin wahidin, sai dai mutum ɗaya, taraka alladhi lahu, ya bar nashi, wa dhahaba, ya tafi, watakila ya fi shi kenan. Fa thammartu ajrahu, sai na renan masa wannan kuɗin ladan aikinsa ɗin, shine thammartu, at-tathmir shine developing, yan gare na shi haka, ya dan sai mai awaki da tantabaru haka dai ana dan abin nan. Hatta kathurat minhu al-amwal, har ya zama dukiya ta yawaita daga cikin wannan ladan. Mai ladan bai wuce 2000 ba, amma gashi kuma an tare na shi ya zama wani abu. Faja'ani ba'da hinin, bayan wani lokaci can sai ya zo min, wa qala, ya ce ya Abdullahi, kai bawan Allah, addi ilayya ajali, ka dawo mun da kuɗi na, ladana, kuɗin ƙwadugona. Wa qultu, nace kullu ma tara, kullu ma tara min ajalika, duk fa abin da kake gani a nan wajen wannan gonar daga cikin ladanka ne. Min al-ibil wal baqar wal ganam wa raqiq, na raƙuma da shanu da busashe da bayi, duka cikin kuɗin aikinka ne. Wa qala, sai ce ya Abdullah, ya kai bawan Allah, la tastahzi bihi, kar ka min isgilanci mana. Ya mutumin da ke da kuɗi bai wuce 8,000 ba, bayan 'yan shekaru gansa ya zama miliyoyin kuɗi, kai dai ɗauko 8,000 ina ka bani in gaba. Ina fatan fahimta. Fa qultu, sai nace shi la astahzi'uka, ba isgilanci nake maka ba, kayan ka ne ne maka su haka. Amma wannan yayi ƙoƙari fa. Wai cin wannan ne fa ƙoƙari ne rikicin duniya kenan. Eh, kai, shi sa kun ga mu, kaga wannan yana suna da ƙarfi fa banu Isra'ila fiye da mu fa. Na kace ne shugaba me ya fi ƙarfin hali ko?
Wato wajen bijirewa shedan mai mata ya fi ko? Allahu akbar. Wato shi wancan mai ƴaƴa da suke kuka ba kula da ba ku san ƴaƴa ba ko? Yara suna ta kuka kafa shi ba suna ihu ba, baba baba ba ne fa. Ko haram ce ba zai ɗewo ba su fa. Ba ma halas ba fa.
Wanda fa aka wakilta a kan dukiya fa har kyauta ake mai
Allahu akbar. Wato kowanne dai kawai a fagen shi kawai ya kai ƙwalƙwaluwa, kawai shi kenan a bar shi haka. Eh, kowanne a babin da yake ya kai ƙwalƙwaluwa gaskiya. Kai ka san ɗan adam da kuɗi, musamman Banu Isra'ila. Wanda ce to ai Alhaji ko mu yake da shi a ce a ban maka 10,000 ko ta koma miliyan kaza, kuma kai wahalar renon kuɗin fa mutum ya zo ya kwashe, ko sai na ko na gode bai a ce ya ce mai ba fa.
Kana gani ya ce fa duk duniya bai da wanda yake so.
Shi kuma shi ɗan dama aka zo wannan gaba kuma ya riga ya gama. To Allah ya kiyaye.
Duniya ya ce bai da masoyiya kamar.
Allah rafa asiri.
Ji tsoron Allah ya ban mata dukiya.
To wallahu musta'an. Sai ya ce fa akhadahu kullahu, wannan bawan Allah sai kwashe dukiyar kaf, fastaqahu, ya kora dukiyar da raƙuman da bayin da waye duka, falam yatruk minhu shay'an, bai bar ko zabo ba, ko kwai bai bari ba, duka ba abin da ya bari. Ba ai ko na gode ya ce yayi ko ya ce Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga a wajhika, ya Allah idan na kasance na aikata ka dan neman daka ne, fafruj anna ma nahnu fi, ka buɗe mana halin da muke ciki. Fanfarajatis sakhara, sai wannan dutse ya buɗe, fa kharaju yamshuna, sai ga sun fito suna ta tafiya abin su ba tare da matsala ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim fitar da wannan hadisi din. Jama'an fahimta ko? Ka kuma ta muna babin kyautata aniya ne. Ku duba yadda aniya wa'annan mutane ta kai su wa'annan matsayi na da su yin addu'a Allah ya amsa masu. Sannan ana nuna mana duk girman aiki mu sa aniyar Allah Maɗaukakin sarki. Kun ga duk wannan ayyukan da suka yi da muke ta jinjinawa, idan da sun yi ba dan Allah ba da ba amfanin komai a wajensu, da ya zama musu wahala kawai da asara. Shi yasa mai ƙoƙari da abin da mu yi mu sa kyakkyawar aniya a cikin sa, Allah samu dace. Kuma wannan shine hadisin ƙarshe a wannan babi na wannan babi babu ikhlas insha Allah ta'ala. Kuma kasa ɗin ya cika, za mu ja burki a nan sai in Allah kai mako na gaba insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin malam.